Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, cigaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z. Adam. Na marubuci Larab Z. Adam wanda kuke saurara daga bakin Shirya Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa kuma domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi da zarar mun ɗora ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Cikin tafiya ta nuna isa da ƙarfin izza, Sarauniya Yasmin ta iso tsakiyar filin gasar cikin kayan yaƙi waɗanda suka kama jikinta sosai, kayan da suka fito da ilahirin surar jikinta baki ɗaya. Ita kuwa ko a jikinta, lallai kafirci hauka. Haka ko ta iso ta dakata tana jiran ba da umarnin fara wannan gasa, sai kuma wani alƙalin wasan ya shigo tsakiyar filin wasan ya dakatar da fara wasan. Take fara magana da cewa, ya ku jama'ar da ke wannan fili, ku sani cewa kawo zuwa wannan lokaci ba mu tabbatar da halin da Sarauniya Shadira take a ciki ba, walau mutuwa ta yi ko rayuwa. Saboda haka ya zama dole mu ɗan jirkinta wannan fafatawa da za a yi a wannan lokaci zuwa nan da daƙiƙa 30 don ji daga likitoci bisa ga lafiyarta. Idan dai Sarauniya Shadira tana raye, to ta tabbata Sarauniya Samrita ta wuce zagaye na ƙarshe kenan. Idan kuma Sarauniya Shadira ta mutu, to Sarauniya Samrita ta fita daga wannan gasa, kana kuma za a hukunta ta da hukunci mai tsanani bisa ga kisa da ta yi a wannan gasa. Saboda haka mu jira sakamakon likitoci. Filin gasar ya yi shiru kamar mutuwa ta gifta, babu ƙaran jiki ga kowa a wannan fili saboda alhinin abin da ya faru da Sarauniya Shadira. Lallai jama'a da yawa suna ganin cewa Sarauniya Shadira fa ta riga da ta mutu, duba da yadda ta zubar da jini sosai daga jikinta. A can ɗakin da aka kwantar da Sarauniya Shadira kuwa, likitoci ne sama da guda bakwai tsaye a kan da suna ta komarin ganin sun ceto rayuwarta. Jarumi Duruzu na gefenta ya kama hannunta ya haɗa da nashi, hawaye na zuba daga kumatunsa. Likitocin da suke ta faman aikinsu a kan Sarauniya Shadira suka dubi Jarumi Durguzu suka ce, ka kwantar da hankalinka, kana ka sani cewa matarka tana raye bata mutu ba. Lallai nan da sa'a 1 zuwa 2 za ta dawo cikin hayyacinta, saboda haka ba ta dukkan kulawa da zarar ta farfaɗo. Kana kuma tana buƙatar hutu sosai saboda jinin da aka ƙara mata da kuma ƙarin kulawa don kwanciyar hankalinta baki ɗaya. Hakan zai ba ta damar samun sauƙi da wuri. Jarumi Durguzu ya gyaɗa musu kai tare da faɗin babu komai. Tausayin matar tashi ne ya kama shi sosai, ji ya yi ina ma wannan ciwo a jikin shi yake. Kuka ya ƙwace mishi, ya kwanta a ƙirjinta yana hawaye tare da faɗin, laifina ne da na barki har kika shiga wannan gasa, lallai gazawa ta ce. Ki gafarce ni ya ke matata. Kuka ya ƙara ƙwace mishi, hawayen da ke zuba a kanta shine ya farfaɗo da Sarauniya Shadira daga doguwar sumar da ta yi wacce ake tunanin mutuwa ta yi. Tana buɗe idanunta ta ga Jarumi Durguzu kwance a ƙirjinta yana kuka, tausayinsa ya kama ta, cikin yanayin damuwa ta kira sunan shi. Firgigi ya motsa tare da rungume ta yana cewa, na murna da sake kasancewa da ke matata, duk laifina ne kuma gazawa ta ce. Ba laifinka ba ne ya kai mijina, lallai na yi iya ƙoƙarina a kan Sarauniya Samrita, amma damar hakan ta ƙi samuwa. Na yi mamakin yadda aka yi Sarauniya Samrita ta kai ni ƙasa, na daina ji da gani komai lokacin da ta samu nasarar dukan cikina. Lallai da wannan dama ta yi amfani, babu komai. Ya jawo ta jikin shi ya rungume ta, duka su biyun kuka suke sosai. Shi ba komai yake wa kuka ba illa ganin halin da matar tashi ta tsinci kanta a ciki. Ita kuwa kukan da take ba na komai ba ne ba illa ficewarta daga cikin wannan gasa. Shi kenan duk burinta ya ruguje, kenan babu ita babu lashe gasan. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Jarumi Duruzu ya share mata hawaye ya ce, ki yi haƙuri ya ke matata, amma ki sani cewa duk mai rai burinsa baya ƙarewa. Ina mai tabbatar muke cewa nan gaba lallai birnin da Raj zai lashe wannan gasa. Cikin yanayi na kuka ta ƙara ƙanƙame shi tana kuka tare da cewa, Jama'ar birninmu me za mu ce musu idan suka yi tambaya a kan wannan gasa? Shin za mu gaya musu cewa mun yi rashin nasara ne, ko kuwa ya za mu ce musu? Babu wani abu da za mu shaida musu face mu gaya musu cewa mun yi rashin nasara a wasan kusa da ƙarshe, lallai za su yaba da ƙoƙarin da muka yi na zuwa wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa. Suna cikin wannan yanayi na alhinin ficewa daga wannan gasa sai ga Sarauniya Samrita da Jarumi Jalaluddin sun shigo, ko da ganinsu sai Jarumi Duruzu ya miƙe cikin sauri tare da cewa, kamar kai ne muka fafata yaƙi da kai a jiya, ko da yake na ga kai farar fata ne da shi, farar fata ce da kai, shi kuma wancan baƙar fata ne sosai. Ko da jin haka sai Sarauniya Sani ta ce, tabbas shi ne wanda ka fafata yaƙi da shi a jiya cikin wannan gasa, kuma wannan ba kowa ba ne illa Jarumi Jalaluddin. Jalaluddin, Sarauniya Shadira ta faɗa lokacin da take ta tashi tsaye ta dubi Sarauniya ta ce, na tabbatar kin hayo jarumi daga wani birni don shiga wannan gasa. Sai dai an ƙi amincewa da ni saboda ba ni da ƙwaƙƙwarar shaidar da za ta kare ni. Kuka ya ƙwace mata ta ce, ko da na koma gaban sarki akan wannan magana, lallai ba ni da abin da zan kare kaina saboda na kasa gabatar da shaida. Sarauniya Samrita ta ƙarasa gare ta ta dube ta cikin yanayin tausaya ta ce, na san da cewa ba ki da shaidar da za ki tabbatar a gaban sarki saboda Boka Ubaidu ya mutu kuma shi ɗaya ne zai iya yi miki shaida. Ta ma ki sani cewa ban ɗauko Jarumi Jalaluddin haya ba, illa rashin lafiya da ta kama ni kuma ba zan iya shiga wannan gasa a lokacin ba. Hakan ya sa shi kuma ya shiga wannan gasa, kuma ni kaina ban san Jalaluddin ba ne ba, domin kuwa ya shiga birni na ne a matsayin bawa Junaidu, har na aminta da shi kuma na ba shi ragamar shiga wannan gasa lokacin da nake shela da neman jarumin da zai wakilci birni na a wannan gasa. Da ƙarshe Jarumi Jalaluddin wanda ya zo birni na a matsayin bawa ya amince ya shiga gasan, amma duk da haka yanzu Jalaluddin zai yi miki bayani yadda za ki fahimta kuma ki daina zargina, duk da cewa kina da gaskiya amma ba yadda kike zargi ba ne ba. Tana gama faɗin haka ta dubi Jalaluddin ta ce, ya kai masoyina, na roƙe ka darajar Ubangijin Musulunci, ka yi wa Sarauniya Shadira jawabi akan yadda aka yi ka shigo birnina da ma yadda aka yi na amince ka shiga wannan gasa. Ko da jin haka sai Jalaluddin ya kwashe labarin duk abin da ya faru tun daga lokacin da ya yanke shawarar zuwa birnin Hindu a matsayin bawa don ya bauta wa Sarauniya Samrita a matsayin bawa, har da lokacin da ya fafata yaƙi da dakarun Yarima Ukashi a birnin su Gimbiya Juwaira, da ma yadda yaƙin nasa ya kasance inda Sarauniya Samrita ta zo ta ceci rayuwar shi, ita kuma Sarki Sajasu ya tura ta wannan ƙaton rami. Da ma yadda ta amshi addinin Musulunci da ƙarshe kuma tana kan hanyarta ta zuwa birnin Romaniya wajen wannan gasa, Aljani Ifritu ya sa aka ɗauko ta aka kai ta gidan Sarki Taryan da ke cikin wani ƙasurgumin daji, dajin da ake tunanin ko dajin Darul Aharda. Nasarar da Jarumi Jalaluddin ya samu na shiga wannan daji ya fito da Sarauniya Samrita bayan fafata ƙazamin yaƙi kamar ba zai rayu ba. Ya ƙarƙare da cewa sai bayan mun zo birnin Romaniya a wannan gasa sannan na shaida mata ko ni wane ne, lallai a lokacin da na sanar da ita cewa ni ne Jalaluddin ba bawa Junaidu ba. Yayin da ya zo nan a labarinsa sai ya ja bakinsa ya shiru, ita kuwa Sarauniya Shadira wacce take zaune mamakin yadda soyayyar tasu take kasancewa ne ya yi matuƙar burge ta kuma ya bata mamaki. Cikin yanayin tausaya ta dubi sarauniya sai ta ce, tabbas na yaba da kuke matuƙar ƙaunar junanku ke da Jalaluddin. Domin na san soyayyar ku tun ba yanzu ba, sai dai ban yi tunanin ta yi ƙarkon haka ba zuwa yanzu. Kana kuma ki sani cewa yanzu ba na zargin ki da komai akan wannan gasa, domin kuwa ko da ni ce lallai abin da zan yi kenan, tunda a lokacin ba kya da ƙwarin da za ki iya wakiltar birninki. Na yaba wa jarumi Jalaluddin sosai da har ya iya zuwa wannan daji ya fito da ke, kana kuma ya dawo ya shiga gasan. Kuka ne ya ƙwace mata sosai, cikin kuka take cewa, ki yi haƙuri, na ɓata miki suna, na zarge ki da abin da ba ni da masaniya bisa kan shi. Babu komai, Sarauniya Sani ta faɗa tare da rungume Sarauniya Shadira tana mai cewa, ban san ki ba, kana kuma ban taɓa haɗuwa da ke ba. Amma kin taimake ni ta hanyoyi da dama akan soyayya ta da jarumi Jalaluddin. Lallai bana da bakin da zan gode miki akan wannan. Ta dunƙule hannunta waje guda, hawaye na zuba daga kumatunta.
Jalaluddin ya dubi Sarauniya Shadira ya ce, "Kin taimaki masoyiyata ta ɓangare da dama tun daga lokacin da ta fice daga birnin Hindu kawo zuwa lokacin da aljanin Sarki Taryan ya kama ta. Kika tura mijinki Jarumi Dirwuzu ya amso ta, kana kuma kika tura shi wannan daji mai haɗarin gaske, wato dajin Darul Aswar. Lallai kin taimake ni sosai. Ubangijin Musulunci ya albarkace ki, ya ke wannan sarauniya." Sarauniya Shadira ta dubi Jarumi Jalaluddin ta ce, "Waye Ubangijin Musulunci?" Kuma ko da Jalaluddin ya ji haka sai ya dariya ya ce, "Shi ne Allah ɗaya kuma ba shi da abokin tarayya. Shi ne wannan Ubangijin na sammai da ƙasai, lallai babu wani abin bautawa da gaskiya face shi. Shi ne mai kashewa kuma mai rayawa, lallai idan ka dogara da shi to zai zame ma garkuwa a nan duniya da ma lahira baki ɗaya. Duk wani abin bauta ba shi ba to gaibu ne, shi ɗaya ne abin bautawa da gaskiya." Jikinsu ne ya yi sanyi baki ɗaya da Ruzu ya ƙaraso ya kama kafaɗun Jalaluddin lokacin da hawaye ya zo masa ya ce, "Tabbas na taɓa jin labarin wannan Ubangijin a bakin marigayiyar matata Sharifat. Ta shaida min cewa mahaifinta ya ce duk wani addini bayan shi gaibu ne, shin haka ne?" Jalaluddin ya ba shi amsa da lallai haka yake, Ubangijin Musulunci shi ɗaya ne abin bauta kuma bai haifa ba kana ba a haife shi ba, sai dai babu abin da ya fi so a wannan duniya sama da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ɗan gatansa kuma shalelensa. Kuka ya ƙwace wa Jarumi Dirwuzu yana mai cewa, ina mata Sharifat tana a raye da ta ga ɓullowar wannan addini a doron ƙasa. Ya fashe da kuka cikin yanayi na damuwa. Jarumi Dirwuzu ya dubi Jalaluddin ya ce, "Na aminta da wannan addini naku, saboda haka ka shigar da ni cikinsa." Farin ciki da murna ya kama zuciyar Jalaluddin da ma Sarauniya Samrita, take duka suka biya masa kalmar shahada. Jarumi Dirwuzu da Sarauniya Shadira sun karɓi addinin Musulunci. Sarauniya Samrita ta dube su duka su biyun ta ce, Muna muku barka da zuwa addinin Musulunci, kuma bayan kammala wasan yau lallai za mu sanar da ku yadda ake bautar Ubangijin Musulunci. Baki ɗayan suka fice suka yi filin gasa, kana ganin su dole ka ji sun burge ka sosai. Domin da ka gansu ka ga tawagar tutar Musulunci sanannu. A hankali suka shigo filin gasar. Suna shigowa filin ya ruɗe da shewa, aka rinka ihu ana kiran sunan Sarauniya Samrita. Kowa ya samu waje ya zauna. Alƙalin wasa ya zo tsakiyar fili ya tsaya ya dubi jama'a ya ce, "Ya ku jama'ar da ke wannan fili, ku sani cewa Sarauniya Shadira ta samu lafiya kuma har ta dawo cikin hayyacinta. Saboda haka lallai Sarauniya Samrita daga birnin Hindu ita ce ta wuce zagaye na gaba a wannan gasa. Kana kuma yanzu za a fafata wasa tsakanin Sarauniya Yasmin da Gimbiya Kaisim." Filin ya ɓarke da ihu, nan makaɗa da mawaƙa suka shiga aikinsu. Alƙalin wasa ya dubi jaruman gasar biyu ya ce, "Lallai duk wanda ya nasara a tsakankaninku zai kara da Sarauniya Samrita daga birnin Hindu." Take aka buga gangar fara gasa. Filin gasar ya ruɗe kamar jira jaruman gasa suke suka taso da gudu zuwa kan juna. Kai da ganin wannan tasowa tasu, ka san da cewa lallai idan aka haɗu karon ba zai kyau ba. Kowa yana ihu da kururuwa, haka waɗannan jarumai suka taso wa juna suna haɗuwa kuwa Gimbiya Kaisin ta kai wawan sara da niyyar ta sari ƙirjin Sarauniya Yasmin, sai dai damar haka bata samu ba saboda ita Sarauniya Yasmin durƙushewa ƙasa ta yi, ta yi sufa a ƙasa da ƙafafuwanta ta ɗebo ƙasa. Ai Kaisin na waigowa ta watsa mata ƙasar a idanunta. Gimbiya Kaisin ta yi ƙasa tana ƙoƙarin share wannan ƙasa da ke idanunta. Sai ta ji Sarauniya Yasmin ta ƙirjinta da ƙafa da ta yi baya tana mai ƙwalla ƙara, ta yi tirjiya da ƙafafunta cikin sauri ta yagi gefen rigarta ta ɗaure fuskarta da shi. Abin da ya ba wa mamaki kenan, hatta ita kanta Sarauniya Yasmin sai da ta yi mamaki, ranta ya ɓaci, ta rugo da gudu ta tunkaro Gimbiya Kaisin, tana zuwa kuwa ta kai mata mugun sara da niyyar ta sare kanta. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, littafin Larabar Adam, wanda ne Shirhi Usman Inkiya na 9% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Kana kada a manta da liking, comment da sharing a wasu group group domin 'yan uwa.